Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida, kamar dai yadda kuka sani, shiri ne wanda yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha a cikin aiki ko kuma suke kan sha. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau ma filin namu ya karɓi ɗaya daga baƙuncin ɗaya daga cikin 'yan jaridu na nan jihar Kano, wacce da ita ce za mu kasance a cikin shirin. Filin shirin 'Yar Cikin Gida ne miki barka da zuwa, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko masu kallo za su so su san suna da kuma tarihin rayuwa.
To, alhamdulillah. Ni dai sunana Zainab Bala Kawu, kuma an haife ni a nan cikin garin Kano a unguwar Ƙofar Nasarawa. Na yi firamare na a Kwalli Primary School.
Na'am.
Na yi sakandare 'yan mata ta GSS Jogana.
Na'am.
Daga nan kuma na je FCE Kano, Federal Government College kenan.
Na'am.
Bayan na yi karatu a nan, bayan na yi aure kuma sai na ina koyarwa.
Na'am.
Daga nan kuma saboda burina da son aikin rediyo, na je na yi mass comm. Daga nan na tafi gidan rediyon Kano inda na yi je yin IT. Daga nan kuma Allah ya taimake ni dai aka riƙe ni, na fara voluntary, na zama casual, kuma Allah ya sa aka bani offer. A taƙaice dai kenan, taƙaitaccen tarihi.
Na'am. Na'am. To a wace shekara kenan kika fara gudanar da aikin jarida?
Shekara ta 2017.
Na'am.
Eh.
To kuma a farko a tarihin ki na ji kin ce kina da aure, to ya kika kasance kina da aure kuma kika zo kika shiga aikin jarida, to ya abubuwan suke wakana a wannan lokaci?
Ai lokacin da na fara aikin jarida gaskiya ina da aure, da a lokacin ma ina da ciki. Na je yin aiki ɗin.
Na'am.
To saboda laulayin ciki, kin san mata kowa da irin yadda yake yin cikinsa.
Tabbas. Ƙwarai.
To wanda muka yi karatu da su ma sun tafi aiki ɗin. To ni kuma sai saboda ina fama da laulayin ciki a lokacin, cikin ƙarami ne, sai ban je ba. Suka je suka yi wata ukun su ma suka tafi. Ni kuma sai da na yi wata 6 bayan cikin ya yi ƙwari sannan na koma na je na yi aiki ɗin.
Na'am.
To ina yin wannan aiki ɗin za a ɗauko ni da asuba ma lokacin aikin bayan na haihu kai.
Na'am.
Bayan na haihu, bayan na gama aiki ɗin da na haihu, sai na koma nake yin voluntary. To aikin announcer ne, kin san shi ana yin shift uku ne, safiya, rana, dare.
Na'am. Na'am.
To ina yin har na asuba ɗin da jaririyar tawa, haka ma za a zo a ɗauke ni.
Na'am.
Haka dai ruwa, sanyi, zafi duka. Haka zan zo lokacin ma tayi kuka har a ji muryanta a rediyo. Haka dai ake ta caccakuɗawa har Allah dai ya nufa ta yi wayo na fara barinta ma a gida. To haka dai muka yi ta tafiya.
Na'am, to kasancewa kina da aure kika shiga aikin jarida, so wane irin goyon baya kika samu da iyaye da shi mai gidan naki wajen baki goyon baya kiyi wannan aiki?
Gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Gaskiya mijina ya taimaka min matuƙa da gaske, saboda yanda ya san ina da son aikin rediyo ya ƙarfafa min gwiwa sosai.
Na'am.
Saboda idan zan fita unguwa saboda jin rediyo bana iya kashe ma rediyo.
To fa.
Wallahi sai in barta a kunne in rufe gidan ma in tafi.
Taɓa.
Tun yana faɗa ma sai har ya zo ya daina faɗan. Idan zan yi bacci rediyo na a kunne haka zan kwana da ita, sai in na farka wani lokacin cikin dare in kashe, in ban farka ba ma wani lokacin idan na ji wani tashan ma ya shigo wadda nake ji ma sun tashi kaman Kano ɗin da Kaduna a lokacin su ne ma kafin wannan za ki gani sai bana sai in kashe wani lokaci, wani lokacin kuma sai dai kawai in ji kawai an fara ma shirye-shiryen asuba an buɗe tasha.
Na'am. Na'am. To fa.
Tun yana faɗa har yana to sanin wannan san da nake wa rediyo wallahi ya bani goyon baya 100%. Alhamdulillah, ba abin da zan ce da iyaye da 'yan uwa, kuma sun san dama ina da wannan burin da abin ya zo suka yi ta taya ni da addu'a, kuma Allah cikin hikimarsa wallahi alhamdulillah na zo ban ma daɗe ba Allah ya sa na samu ma offer permanent.
Na'am. Na'am. To kasancewar kina da sha'awar aikin jarida, To kin san shi aikin jarida aiki ne mai faɗi wanda yake da ɓangarori, kamar dai da kika ce gabatar da shirye-shirye da kuma program, labarai da sauran wasu abubuwa.
Shirye-shirye, labarai,
To ke wane ɓangare ne yafi baki sha'awa, ɓangaren labaran ko gabatar da shirye-shirye ko dai wani ɓangare dai da ke cikin aikin?
Gaskiya ɓangaren gabatar da shirye-shirye shi ya fi bani sha'awa.
Mm.
Dan shi da na je ma aiki ɗin ɓangaren labarai aka kai ni, amma saboda sani wajen ɓangaren gabatar da shirye-shirye sai da na sai da na zame na koma studio ɗin, na zama abin nan continuity ɗin, na koma nake gabatar da shirye tun ban iya ba.
Mm. Na'am.
Allah ya saka wata Hauwa ya Ukabara da alkhairi, ita ce ta fara bani mic ne magana, aka yi ta challenging ɗinta ma akan me yasa daga zuwa na za ta min, za ta bani. Akwai Aisha Usman, akwai Frera Umar Giginyu, director program ɗin mu ta yanzu ta FM.
Mm.
Gaskiya ba abin da zan ce musu sai godiya.
Na'am.
Sun ƙarfafa min sosai wurin wannan. Ban iya ba amma ina hawa mic ɗin saboda san abin da tsabar sauraron rediyo. A ranar da na fara sai da kowa ya yi mamakin ya aka yi, ko dai dama na yi aikin rediyo.
Na'am.
Ni kuma ban taɓa yi ba, wannan ne na farko. Kawai saboda sauraron rediyo na san yadda ake yin komai. Kawai console ne ban taɓa zuwa na zauna a kai ba.
Na'am.
Amma yadda ake gabatar da shirye-shirye da yadda ake idan an yi shiri ma a ɗora waƙan da ya yi wannan da shi, duk na iya wa'innan abubuwa, duk na haddace su a kaina.
Na'am. Eh.
Kuma gashi na je na ɗan yi karatun shi, to wannan abun ya taimaka min ƙwarai da gaske, kuma su ma sun taimaka min.
Na'am.
Wannan shine abin da na fi sha'awa ɓangaren gabatar da shirye-shirye. To amma na zauna a news, a ɓangaren labarai, kuma na zauna a program, amma dai yanzu still da ina ɓangaren gabatar da shirye-shirye.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. To a cikin aikin jarida, kamar dai na ji kin faɗi wasu daga ciki, kamar su wane ne iyayen gidanki, kusan in ce dai waɗanda suka koya miki aikin lokacin farkon shigarki?
Ai shi ne dai kamar akwai Hassan Muhammad Ɗanka dai a ɓangaren labarai, shi ya min, ya koya min gaskiya, kuma na yi jajirce, na yi ƙoƙari, ya yaba min sosai.
Mm. Na'am. Mm.
To kuma ɓangaren gabatar da shirye-shiryen, ita kamar yadda na faɗa Hauwa Ya'u Kabara, akwai Aisha Usman, akwai daraktan Frera Umar Giginyu.
Mm. Na'am.
Wa'annan mutane uku ba abin da zan ce musu sai godiya.
Mm.
Alhamdulillah ina alfahari da su har yanzu, har ya lokacin da Allah ya sa na ban ma duniya ina yin alfahari da su, domin gaskiya su suka ƙarfafa min gwiwa kuma suka bani ragamar aikin a lokacin da ban iya ba ma, suka sake ni kawai akan console ba tare da fargaba ba.
Na'am. Tabbas. Tabbas.
Dan an jiyo magana ina gabatar da shirye-shirye za a ce wai Hauwa ce, sai a zo a ga ba Hauwa bace, sai a gani ce.
Mm. Mm.
Kin san wani lokacin wanda ya koya maka aiki sai ki ji kamar irin muryar shi kake yi da wani to sai a riƙa jin kamar ita.
Na'am. Tabbas kusan ba, tabbas salon shi kake ɗauka. Mm. Mm.
Wani lokacin ma a ce sai na rubuta abu, wallahi ba zan rubuta ba, na riga na haddace shi, na san shi a kaina.
To a
Su rinka cewa wai kawai dai Zainab kin taɓa yin dama aikin rediyo? Na ce ni ban taɓa yin aikin rediyo ba, kawai a nan na fara, kawai tsabar san abun.
Mm.
Kin san kana son abu, yawwa, yanda yake shiganka, yawwa, to shine gaskiya alhamdulillah ba abin da zan ce da Allah sai godiya.
Tabbas in kana son abu ba, kai ma ba ka son tabbas. Mm. Na'am. To kasancewar ki ga ki ma'aikaciya kuma ga ki mai aure. To yaya kike gudanar da yanayin sabgar iyali kenan ta gida da yara da kuma maigida da kuma yanda kike tafiyar da aikinki?
Da ta yara
Tunda kin ce akwai aikin rana, akwai na safe, akwai na dare.
na asuba akwai na dare. Gaskiya ne.
To a wanne kika fi gudanarwa, na safen? Tunda shi ma kin ga za a samu wani ɗan ƙalubale tun daga yara za a shirya su su tafi makaranta, kuma ga maigida, ga kuma na shi ranan, to shine ma za a ce ya ɗan fi sauƙi lokacin kowa ya fita, to sai kuma shi na dare ɗin.
Gaskiya ne. Sauƙi, eh. Ai duka ba wanda ban yi ba.
Mm.
Kuma kowanne na shekara ɗaya wani akai, wani na shekara biyu akai.
Na'am.
Na dare ne ma gaskiya ban yi shi sosai ba, amma na safe kan gaskiya na yi shi sosai.
Mm.
Kuma a hakan cikin ikon Allah, tunda ya riga ya san ina so din kuma ya bani goyon baya, dan mutane da yawa sun ga cewa kai amma yana ƙoƙari mijinki, haka zaki tashi ki tafi ki bar shi da asuban nan.
Na'am. Gaskiya.
Wani lokacin ƙarfe 4 ma direba zai zo maka, kuma haka zaka tashi ka tafi.
Hmm. Tabbas.
Kin san zaka yi aikin ma baka ma bacci. Wani lokacin ma shi zai tashe ni ce mun kakki makara.
Tabbas. Mm.
In tashi ce min kin haɗa kayan abincin ki, kin yi waye. Haka kuma da safen yaran su zai taimaka su shirya a tafi makaranta.
A tafi makaranta, na'am.
Eh, haka kuma na daren zan ce mishi to ka koma gida da wuri, zan tafi yi aiki yau, aikin dare zan yi. Wala hakan zai zo ya dawo da wurin ya zauna da yara, ni kuma in tafi.
Na'am. Mm.
Sai 12:30 zuwa ƙarfe 1 saura za ka dawo gida, za a kawo ka.
Eh. Mm.
Kuma ko ya bacci zan kira shi da mun taho hanya zan buga mishi waya, ga nan zai zo ya buɗe gida kafin mu ƙaraso.
Na'am.
Gaskiya ba abin da zan ce mishi sai godiya, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida ne da kanin Matashiya TV, inda shirin namu ya karɓi baƙuncin Malama Zainab ta gidan Rediyo Kano. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. So kasancewar in ce kusan shekaru nawa kenan kika kwashe kina aiki?
Zai 5 kenan yanzu ko 5.
Shekaru 5. To wane irin goyon baya kike samu daga mutane waɗanda suke goya miki baya, tunda ma za ki ga akwai waɗanda su za su ringa irin ko challenging ɗinki irin aikin da yake yi, musamman ma na dare, da kuma irin wanda su za su ga wannan ba laifi ba ne ba. Wane irin ƙalubale kika fuskanta a wannan ɓangaren?
Alhamdulillah. To gaskiya kusan zan ce ni ban fuskanci ƙalubale ba. Ta ɓangaren da na fuskanci ƙalubale daban ne, amma ta nan ɓangaren gaskiya ban fuskanci ƙalubale ba.
Mm.
Kawai sai dai kin san mutane ba a raba su da magana. Wani zai ce kai ai ma mijinki yana ƙoƙari, ni in ni ce ba zan yi ba, ko ni wallahi da ni ce kawai dai sai irin wa'annan ƴan maganganu, kin san wannan ba za ka raba mutum.
Tabbas. Mm.
Amma dai a zahiri dai haka a fito a ce mun ko ke kuwa me isa kike aikin nan kaza kaza, irin wannan gaskiya ban samu ba alhamdulillah.
Tabbas. Na'am.
Ni saboda ban san me yasa ba, saboda na ce tun ina yarinya tun bana fuskantar me ake a rediyo nake jin rediyo.
Na'am.
Har na zo na fara ma sanin me ake yi. Lokacin da aka yi rediyo Jigawa, kin ga babu daga rediyo Kano sai Jigawa sai Kaduna.
Mm. Na'am.
Ina son jin rediyo. A lokacin in kika ajiye mun rediyo guda uku kika kunna Kano, Kaduna, Jigawa, kowacce tana ana jin ta.
Mm.
Zan iya ware miki wannan ita ce take Kaduna ake ji, wannan Kano ake ji, wannan Jigawa ake ji.
Mm.
Saboda kowacce na fuskanci, na san yadda sound ɗinta yake fita.
Tabbas.
To ni gaskiya ta wannan ɓangaren ban samu ƙalubale ba.
Mm.
Kuma daga abokan aiki ma alhamdulillah ban samu ba. Kawai dai ƙalubalen da na samu a farkon zuwa na gidan ne.
Mm.
Kawai na ɗan samu ƙalubale saboda kin ga dai rai ba a raba shi dai da irin wa'innan abubuwan.
Tabbas.
To amma gaskiya in ba wannan ba ni ba ni da wani matsala alhamdulillah.
Mm. Na'am, to a tsayin shekaru 5 ɗin nan da kika kwashe kina gudanar da aikin jarida, wane irin shirye-shirye kike yi, ko kuma akwai ma shiri naki wanda kika ƙirƙiro wanda kike gabatar da shi? Wanda in dai kika faɗa wa ma masu kallo za su ce eh tabbas wanda ita ce Hajiya Zainab.
Gaskiya ban ƙirƙiri shiri da kaina ba, nawa na kaina.
Mm.
Kawai dai akwai shirin girke-girke da nake mu girka don iyalanmu, ita mai gabatar da shirye-shirye wani lokaci in ta tafi hutu nakan riƙe nata.
Mm. Mm.
Sai kuma shirin Kewa Indiya da muke gabatarwa da ni da Nazir Abdullahi Magoga da ranar Lahadi, shiri ne a wannan muke gabatarwa da shi.
Mm. Mm.
Shine dai shirin da nake ni kawai dai na fi ƙarfi na gaya miki wurin wannan gabatar da shirye-shirye.
Mm. To ko za a ɗan gyara mana tunda an ce shiri ne na Indiya, to ba mu sani ko an taɓa leƙawa ƙasar Indiya ko kuma dai.
A'a, ban leƙa ƙasar Indiya ba gaskiya, ban taɓa zuwa ba. Kawai dai kin san kowa da irin ra'ayin shi.
Mm.
Ni ina son waƙoƙin Indiya, ina son na Sudan.
Mm.
Tabbas.
Kuma in dai kina sauraron rediyon Kano AM ko FM, in dai ina duty aka ji waƙa Indiya ko yan Sudan, za a ce to yau Zainab ce take aiki, yau za mu sha waƙa Indiya.
Mm. Tabbas.
Ko masu sauraro sun san wannan gaskiya.
Mm.
To ni kawai dai wannan ɓangaren shine abin da nake yi.
Mm. Na'am. To daga lokacin da kika faro aikin zuwa wannan lokaci, waɗanne irin ƙalubale kika fuskanta a cikin aikin?
Kawai dai kaman ƙalubalen da na gaya miki shine farkon da na zo gidan da na yi IT ɗina, na dawo nake yin volunteering saboda son aikin da nake yi. Akwai director da take, ita ce director a lokacin, yanzu dai ba ta wurin.
Mm.
Muna aikin su ta ce ba ta buƙatar mu. Na ji ba daɗi gaskiya, na ji ban ji daɗi ba saboda a lokacin ina son aikin.
Mm.
Sai na tafi, na haƙura ba yanda zan yi, na bar gidan rediyon.
Na'am.
To Allah cikin hikimarsa sai Allah ya sa, sai Allah ya ji ƙarai Umar Sa'id Tudun Wada, Allah ya masa rasuwa, sai aka kawo Malam MD ɗinmu na yanzu Gali Sadiq.
Na'am. Mm. Na'am.
To da aka kawo shi sai na dawo, kuma ya karɓe ni don ta sanadin sa ma na samu ofa gaskiya.
Na'am.
Eh, amma ni shine dai ƙalubalen kawai da na fuska wannan mai ce aka da in daina zuwa ɗin shine abin bai min daɗi ba.
Tabbas, tunda kina son abun a cikin ranki dama dole za ki ji ba daɗi.
Eh, yawwa, na ji ba daɗi gaskiya. Da ta ce in tafi, da na dawo, ina lokacin da na zo ofis ɗin MD direct, dama ofis ɗin shi na je.
Na'am.
Na gaya mishi cewa ga abin da nake. Akwai tsohon darakta na engineering da ya yi ritaya, Malam Haruna, yana zaune, ce gaskiya ne Zainab ta iya aiki kaza kaza, ya yabe ni, ya ce mu ba mu ji daɗi ba da aka sallame ta, gashi a lokacin za ta zo da yarinya kuma ba kuɗi ake biyan ta ba, kaza kaza kaza.
Na'am. Mm. Na'am.
Ya gaya Gali, sai ya tausaya min shi MD din namu Gali Sadiq, Allah ya saka masa da alkhairi.
Eh, na'am. Amin.
Wallahi ya tausaya min, sai ya ce to ki da ki ci gaba da aiki, zan dinka biyan ki ko ba yawa saboda mota. Bari zai mutum ya zo ya ta aiki kuma ka zo ka tafi ba wani abu. Wallahi ya ɗauke ni.
Tabbas.
Ya dawo ba daɗewa cikin iko Allah kuma aka zo aka ba shi dama ya ma'aikata, aka sa da ni, ni ma na samu ofa ɗin, alhamdulillah.
Na'am, to masha Allah. To baya ga ƙalubale, waɗanne kuma irin nasarori kika samu a cikin aikin?
To nasarori alhamdulillah, tunda kin san shi aikin jarida muryarka ake ji, ba a san ka ba, amma duk inda ka je mutane suna so su ganka.
Tabbas. Tabbas. Mm.
Wallahi ko cikin dangina ne na je za a ce ai muna jin ki, wallahi muna jin daɗi in muka ji ki, sai ki ji ana auke ce kaza kaza, irin wa'ina abubuwa. To kin ga wannan ma nasara ce.
Tabbas. Tabbas.
Haka ko posting na yi a Facebook, suna na zaki ji ana cewa kaza kaza Zainab, ai dama ke ce, ko aka ga hoto na waye waye haka.
Mm.
To irin wa'annan dai alhamdulillah wannan ma nasara ce.
Mm.
Ka san mutanen da baka taɓa tsammanin zaka san su ba.
Mm.
Za a tura, akwai wadda take ɓangaren news, ina cikin ƙungiyar NJ da Nawaj, akwai Rukayya Umar, matar director news ɗinmu.
Mm. Mm.
Wannan ita ma Allah ya saka mata da alkhairi, tana ƙoƙarin ja na ta shiga da ni cikin mutane, haka duk na sassan mutane.
Mm. Amin. Na'am.
Gaskiya ba abin da zan ci da Allah sai godiya, wannan nasara ce sosai.
Mm.
Mm.
Tabbas. To a cikin aikin tun daga lokacin da kika fara kawo wannan lokaci, shekaru 5 kenan ko?
Mm. Mm.
To kin ga duk an samu sauye-sauye kamar ko irin na kayan aiki dai ko na wasu ɓangarori dai da dama a cikin aiki ko na ma'aikatan da irin ƙwarewa da jajircewarsu.
Mm.
To ya kike kallon da wancan lokacin da wannan lokaci?
Alhamdulillah an samu sauyi sosai saboda dawowar shi wannan MD ɗin ya yi ƙoƙari ya gyaggyara abubuwa a gidan.
Mm. Mm.
An samu kayan aiki masu kyau nagartattu, kuma an yi gyara a ko'ina, duk inda ya dace a yi an yi gaskiya alhamdulillah.
Mm.
Kuma yana ƙoƙarin yin, ya yi kuma ya yi sosai ma alhamdulillah, an yi gyare-gyare duk abin da ya dace a yi, kuma aiki yana tafiya yadda ya kamata.
Mm.
Kowa yana yin abinsa da karsashi cikin jin daɗi gaskiya. Saboda in ka samu shugaba da zai rinƙa tarere ka, yana wannan ɗin me kake yi waye, a nuna an san kana yi, ana samun ƙwarin gwiwa na yin abin.
Na'am. Tabbas.
To alhamdulillah gaskiya an samu sauyi.
Mm. Na'am. To kamar zan iya cewa tun daga lokacin da kika fara har kawo yanzu kina Rediyo Kano.
Mm.
To kamar kina da sha'awar irin ko ki tafi sauran kafafen yaɗa labarai idan an neme ki aiki, ko kuma dai za dai ki ci gaba da zama a nan, ko kuma idan an buɗe wata sabuwar gidan rediyon kina da sha'awar ki je ki nemi aiki a cikinta?
Ai abin da ya sa kin ga tunda ni yanzu na zama permanent and pensionable, ba zan yi irin wannan da a ce irin casual nake yi, Zan iya tafiya wani, ai tafiya mabuɗin ilimi da ake cewa.
Gaskiya. Tabbas.
Za ka iya zuwa ka je can ka zauna, ka je can, duk da dai tsalle-tsallen ba shi da daɗi gaskiya.
A ba shi da daɗi.
A ce yau a ji ka a can, gobe a ji ka a can, ba shi da daɗi.
A ji ka a can, tabbas.
Ba kamar kasuwanci ba ne da za ka ce kana kayi wannan ko kana wannan kasuwa, ko shi ma ba shi da daɗi. A san ka dai inda aka san ka ɗin shi ne ya fi daɗi gaskiya.
Gaskiya. Tabbas.
Kin gani ba ni da wannan damar ma da zan yi, ko da haka ne ma bai fi in ma abin ya sa ni na tafi, to in je in zauna. Duk inda ka je ma haƙuri za ka yi a rayuwar nan.
Na'am.
Kawai dai sai dai ka yi don ka ƙarin samun experience, to amma duk inda kake ma in dai ba tauye ka aka yi ba za ka samu.
Tabbas za ka samu, tabbas.
Eh, kuma ana ɗan muku seminar da ɗan workshop haka duk za ka ƙaru da abubuwa, alhamdulillah.
Tabbas. Tabbas. To wace shawara za ki ba wa masu irin wannan tsalle-tsallen ba sa wannan gidan rediyon, yau ki ji su a nan, gobe ki ji su a can?
Gaskiya to shawarar da zan ba su, duk inda kake haƙuri kake.
Tabbas.
Rayuwar duniyar nan gaba ɗayanta ma zaman haƙuri ake yi. To duk inda ka tsinci kanka ka yi haƙuri ka yi aikinka.
Ƙwarai.
In dai ba wani abu ne ya taso wanda aka nuna maka ƙiri-ƙiri ba a ƙaunar ka ba, to wannan kana da dama ka tafi.
Tabbas. Ka yi gaba.
Eh, amma in dai ba irin wannan ba, gaskiya duk inda ka tsinci kanka ka yi ƙoƙari ka yi aikinka. Ko ina ai gaskiya ka ce take zaune da kai, kuma halin mutum shi yake zaune da shi.
Ƙwarai da gaske. Shi tabbas.
To duk inda ka yi haƙuri ka zauna, wallahi za ka cimma burinka a rayuwa. Tunda nawa ne suka fara aikin, suka zo suka yi haƙuri kuma suka zama wani abu. Sai ka ga mutum yana cikin aikin nan, Allah sai kawo masa wani abu sakamakon haƙurin nan da yi.
Ƙwarai da gaske.
Sai Allah ya kawo masa wani abu mai alkhairi wanda ba a taɓa tunani ba, ya zo ya ɗauke shi daga wurin, ya bar ma gaba ɗaya ɓangaren ma aikin labaran ko rediyon gaba ɗaya ko jarida, ya yi wani wajen.
Tabbas. Na'am.
Tunda an yi da yawa irin haka ɗin, kuma wannan aikin ne sila.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah muna alfahari mu da rediyo, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Na'am. So wata irin shawara zan ce za ki ba wa kamar irin 'yan jaridu waɗanda za ki ga suna wasu halaye waɗanda ba su dace ba, kamar in ce ko irin ansar irin cin hanci za a ce masa ko dai me dai, brown envelope ba da ake cewa, wajen ganin sun tsaya sun ƙara kare mutuncin aikin, tunda wasu za ki ga ana cewa idan ma aka ga ɗan jarida za ki ga ana cewa ai ga munafukan nan, ko kuma dai ga da dai sauran wasu dai abubuwa marasa daɗi.
Brown envelope da ake cewa.
Wace irin shawara za ki ba wa waɗannan 'yan jarida masu wannan ta'ada da suke yi wajen ganin cewa wannan abu ba daidai ba ne ba kuma yana ɓata darajar aikin?
Shawara gaskiya ne. Shawarar da zan ba su kawai, idan ka je aiki ka yi aikinka, abin da ya kai ka ka yi.
Tabbas.
Ba ruwanka da wani hangen me za ka samu, me za a baka.
Ƙwarai.
Ka yi tsakaninka da Allah, ka yi aikinka, albashin da aka baka, kai fata Allah ya sa maka albarka.
Ƙwarai.
Ita yanzu rayuwar nan ko kana aikin ma sai ka nemi wani abu da za ka ɗora a kai, saboda rayuwa ce ta yi tsada.
Tabbas. Ƙwarai kuwa.
To dole in dai zaka tsaya ka riƙe gaskiyarka, ba ruwanka da hangen me zaka samu don an tura ka aiki me za, in dai ka yi haƙuri ka riƙe aikinka tsakanin da Allah, ba abin da zai same ka, Allah ya sa maka albarka. Ai albarka ake nema a rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kamar masu in sun ga 'yan jarida su ce ga munafukai na, to yawanci marasa gaskiya ne.
Tabbas.
Bari in dan faɗi wani abin dariya, wani dan uwana yake ce min wai da ku da 'yan sanda da likitoci ba a shiri.
Eh.
Saboda duk inda suka ga ɗan jarida, na ce to ba su da gaskiya ne. In suna da gaskiya to ba za su rinƙa gudun mu ba.
Ƙwarai. Ba ƙwarai a sosai ma kuwa.
Ai abokan juna ne. Ai abokan juna ne, abokan aiki na duka.
Tabbas.
Duka a ƙarƙashin hukuma muke.
Ƙwarai kuwa.
A ƙarƙashin gwamnati muke. To me abin wani jin tsoro da an ga kawai sai in mutum yawwa za a haɗu a taru a yi duka.
Tabbas, kuma aiki ne wanda za a yi wa al'umma. Tabbas. Tabbas.
To me abin jin tsoro?
Ƙwarai da gaske.
Wai sai ce ai tsoron ku ake ji ku, ai saboda yanzu nan da kun ga abu, sai nace duk abin da kaga an yaɗa abu ne na gaskiya.
Tabbas.
Kuma ko kuma wata maslaha ake nema a cikin wani abu, ko kuma wani sauƙi ake nema, ko kuma wani taimako ake so abu ya isa ga, ko wani abu ake so a isar zuwa ga mutane.
Tabbas.
Amma in dai abu ne na gaskiya, ka san kana da gaskiya, to menene dan kaga ɗan jarida za ka rinƙa ɓoye ɓoye ko ka rinƙa baka son izo yi wani wannan ɗinka?
Ƙwarai. To wane kira za ki ga kuma waɗanda suke cin zarafin 'yan jaridu, shi ma sai ki gani in aka ga ɗan jarida wani ma a kai masa hannu ko kuma a ji mai rauni da dai sauran irin wasu abubuwa marasa daɗi ko kuma baƙaƙen maganganu da ake faɗa wa 'yan jaridu, wajen ganin cewa su shi fa ɗan jarida wani mutum ne wanda zai fitar da al'umma daga cikin wani hali da suke ciki, tunda kamar shi ne za a ce yake tsakiya tsakanin al'umma da gwamnati.
Haka ne.
Idan wani abu ya same su, shi ne zai zo ya faɗa gwamnati ta ji, shi ma idan abin gwamnati ya tashi shi ne zai zo ya faɗa, wajen ganin cewa shi ɗan jarida ba abin rainawa ba ne ko kuma ba abin wulaƙantawa ba ne.
Gaskiya to kamar dai yadda na faɗa ɗin, In dai mutum yana da gaskiya, dan ya ga ɗan jarida ne abincin zarafi a ciki?
Tabbas.
Ba wani abu ne fa, in dai har ka san akan gaskiya ka kake, ɗan jarida ya zo, ba shi dama yayi abin da ya kawo shi. In dai har kana da gaskiya, ba wani abin jin tsoro, a faɗa wa kowa ma iji.
Tabbas.
Kamar yadda ke faɗa, mu a tsakiya muke tsakanin al'umma da gwamnati.
Ƙwarai.
Kuma dole in ba 'yan jarida nan, babu wanda zai zo ya isar da wa'annan saƙonnin. Dole sai an biyo ta kan 'yan jarida.
Tabbas.
Saboda haka a haɗu a taimaki juna. Ai 'yan gari ma mutane ne wanda idan sun ga abu na rashin kyauta suke ganin yana da kyau a isar da shi, su nemi 'yan jarida, su nema a zo a yaɗa abin nan, a san meye mafita a ciki, ta ya za a magance wa'annan abubuwan.
Tabbas su nema ba? Mm.
Kin ga ɗan jarida yana zuwa ya samu 'yan shaye-shaye, ya hira da su, ya waye da 'yan waye duka, kuma duk dan a samu gyara ne a cikin al'umma ake yin irin wannan.
Tabbas. Tabbas. Ƙwarai kuwa.
To bai kamata gaskiya a rinka cin zarafin 'yan jarida ana wulaƙanta su ba, saboda mu ma mutane ne kamar kowa.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yadda kowa yake nema, mu ma haka muke nema.
Ƙwarai kuwa.
Kuma Allah ne duk kowa ya sallada mishi hanyar da zai samu nashi rabon.
Ƙwarai.
Saboda haka duk mutane ne, kowa ma yana da nasa aibin.
Mm.
Saboda haka ba wani abu ne da za a zo a dinka zafafawa kai, a rinka jin haushin juna ana wani wannan. In dai har kana da gaskiya, wallahi ba abin da zai dame ka dan ɗan jarida ya zo.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai mutum ba shi da gaskiya.
Ƙarshe ma kai zaka ba shi dama, ko kuma idan ka ga ana cin mutuncin shi ma ka shigan masa.
Yawwa, ka shiga.
Tabbas.
In dai har kana da gaskiya, to in dai kin ga masu irin wannan, to ba su da gaskiya ne, ba sa so asirin su ya toni ne saboda wani rashin gaskiya da suke aikatawa.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
To kuma wace shawara za ki ba wa su 'yan jarida masu tasowa wajen ganin sun tsaya sun yi aiki yanda ya kamata tuƙuru? Tunda wasu za ki ga suna cewa ai aiki kawai dai, kai ni ina so in je kaza kaza dai abubuwa dai da dama. To wane irin shawara za ki ba su wajen ganin cewa shi aikin jarida aiki ne wanda za ka tsaya ka jajirce ka yi shi domin al'umma?
Gaskiya ne. Shawarar da zan ba su gaskiya kawai, idan za ka zo aiki, ka yi ƙoƙari ka yi shi tsakaninka da Allah, ka yi gaskiya, kuma ka zo ka san cewa aikin nan ka zo ba wasa ka zo yi ba, ba kuma wani yawo ka zo da shashanci ba, tunda akwai masu irin wa'annan abubuwan.
Na. Ƙwarai. Tabbas.
Ka zo ka fito daga gidanku ka to da zummar aiki, kuma ka bige da yin wani abu. To tsakanin maza da mata kowa ya yi abin tsakanin da Allah, a riƙe gaskiya, a yi ka zo ka tsaya ka yi aikinka.
Ƙwarai kuwa.
Ba wasa ka zo ba, ba shashanci ka zo ba, ba shashanci kika zo ba, wasa kika zo ba. Ki tsaya ki abinki tsakani da Allah kamar yadda kika baro wajen iyayenki bisa amana, ko ka baro wajen iyayenka bisa amana cewa ga inda za ka je.
Tabbas.
To idan dai ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah, Allah zai dafa maka.
Mm.
Wallahi mu ma haƙurin da wannan jajircewan duk shi ya kai mu yanzu ga haka. Inda ake ba a taɓa tsammanin za ka zo ba, sai gashi ka zo.
Sai ka
Shekara ta ta farko ina jin a gidan rediyon nan, 'yan ƙungiyar masu sauraron gidan rediyo masu da buga waya suka bani award, mamaki aka dinka daga zuwan ta har ta samu.
gidajen rediyo. Mm. To, ƙwarai.
To kin ga yaushe ma ta zo gidan.
To, kinga jajircewa ce ta sanya haka.
In gani.
Tabbas.
To in dai zaka tsaya kai abin tsakani da Allah, ka jajirce, ka yi gaskiya, ka fawwala wa Allah al'amuranka, ka miƙa masa, insha Allah zaka samu nasara a rayuwa.
Tabbas.
Kuma har a yanzu akan wannan abin muke.
Mm.
Kuma muna ba da shawara ga masu yan jarida, masu karatun da suke son su yi, su ma su tsaya su yi tsakaninsu da Allah.
Tabbas. Mm, su shigo aikin.
Ka yi gaskiya, ka jajirce, ka fawwala wa Allah, kuma i taimaka maka, ka nemi taimakon ka idafa maka, insha Allah kana da nasara.
Tabbas. Na'am.
In kuma ka samu wani canji akan wannan, to wani abu ne kuma sai ka je ka karɓa, haka Allah ya shirya maka. Za ka yi karatun abu kuma sai ka ga baka same shi ba.
Ƙwarai da gaske. Ba ka yi aikin.
Ban taɓa tunanin zan yi aiki, zan yi wani ɓangaren koyarwa ba.
Mm. Mm.
Burina ina tashi ina gama secondary school in tafi in je in yi mass comm.
Mm.
Wallahi saboda mass comm a lokacin aka ce na karanci shorthand da typewriting, saboda kawai in yi aikin jarida ne wannan karatun.
Mm. Na'am.
Amma cikin ikon Allah da yake Allah ya kaddarta mun sai wani lokaci zan yi, sai na je na yi wannan NCE, na karanci Hausa Social Study.
Na'am.
Na zo na zauna ma na ajiye takardun, ban yi aikin ba saboda kawai ba na so.
Mm.
Amma da yake Allah ya dai dole dai ina ci, ina da abinci a cikin wani lokaci, na je na yi koyarwar.
Tabbas, da abin da yake saba a cikin eh. Mm.
Na koyar shekaru, cikin ikon Allah kuma da dai wani malami abokin aikinmu sai ya fuskanci ina sare, sai ce miki je ki mass comm din mana.
Eh.
Na ce kai Malam Salisu, zan iya yanzu ni wallahi ga yara, ki je ki zaki iya, ai in dai ka sa ranka zaka yi abu zaka. Na ce to wallahi na tafi na je na yi mass comm ɗin nan, kuma kin ga ikon Allah gashi abin da Allah ya min.
Mm.
Shi ma gashi ban daɗe ba aka bani ofa, shi ma aka yi ta mamaki, kai kaza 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 kaza.
Tabbas. Tabbas.
To Allah
Tabbas, dama duk abin da kake so Allah yana duban zuciyarka, tabbas, kuma ya baka.
kana ta roƙon Allah, kuma na daɗe ina addu'a, na wallahi ranar da na ga posting Sani Musa Ƙofar Wambai ya yi postin cewa Gali Sadiq ya dawo gidan rediyo.
To.
Ƙarfe kusan 3 na dare na farka. Kin san lokacin hakurin wayan nan ta zama mana kamar bala'i.
Tabbas.
Kina farka cikin dare sai ki ɗauka waya ka kunna data.
Wallahi sai ka ɗauke.
Ina kunna, ina shiga Facebook, sai na ga ya sa Gali Sadiq ya dawo gidan, an dawo da shi rediyo Kano.
Tabbas. Mm. Mm.
Wallahi na tashi ne alwala, na sallah, na roƙi Allah, na ce Allah ka sa dawowa Gali ta zama mun alkhairi. Saboda a lokacin an ce mu tafi ba a buƙatar mu.
To eh. Mm.
Wallahi na tabbatar wannan addu'a ce Allah ya min.
Ƙwarai da gaske.
Na yi addu'a, na roƙi Allah, na ce Allah ya sa dawowa Gali ta dawo ta zama min alkhairi. Wallahi abin da na yi kenan, kuma Allah ya yi min. I dawo i karɓe ni, kuma har aka bani ofa.
Mm.
Kin gani? To in ka tsaya tsakaninka da Allah, ka bar wa Allah lamarinka, ka miƙa masa al'amarinka, wallahi ya isar maka.
Gaskiya.
Ko da baka ga abin da kake so a lokacin da ka roƙe shi ba, to akwai wani tanadi da ya maka.
Ƙwarai da gaske. Da ya maka a gaba, tabbas kuwa.
Malamai suna magana cewa kana ta addu'a, kana roƙon Allah, kuma kana ta gaya Allah ga abin da kake so bai baka ba, wani tanadi ya maka a lahira.
Gaggawa daga shaiɗan. Mm. Tabbas. Ƙwarai kuwa. To bari mu ɗan dawo baya, ni na manta ma, to a yanzu kina da yara nawa kenan?
Ina da yara, saboda ina da yara da ƴan riƙo, ba na son ci.
Mm.
Ina da yara gaskiya.
To gabaki ɗayansu Allah Ubangiji ya musu albarka, ya albarkaci rayuwarsu, ya kuma ba su ilimi mai amfani.
Amin ya Allah. Amin amin, na gode.
To menene saƙonki na ƙarshe?
To, saƙo na gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki da na samu zuwa wannan gidan rediyo, a wannan gidan talabijin. Baki ya saba da rediyo.
Ya saba.
Gidan wannan talabijin na Matashiya, gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki ƙwarai da gaske da na samu wannan gayyata.
Mm.
Alhamdulillah, ba abin da zan ce da Allah sai godiya, kuma na gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin, Allah ya ƙara dafa muku sai.
Amin, amin. Amin, amin, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, ya kuma ci gaba da yin jagoranci a cikin rayuwa, ya kuma raya zuri'a.
Amin. Amin ya Allah, na gode.
To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin 'yar cikin gida na wannan rana, inda muka kasance da Malama Zainab ta gidan Rediyo Kano. To Malama Zainab, sai a sallama ga masu kallon mu.
To masu kallo, bisalam, na gode ƙwarai da gaske, a ci gaba da saurara, a ci gaba da kallon tashar Matashiya, gidan talabijin da Matashiya kenan.
Mm.
Allah ya ƙara ɗaukaka, na gode, bisalam.
Mm. Amin, amin ya Allah, mu ma muna godiya sosai, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin amin, na gode.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, da taimakon Ruma Sa'u Shu'aib. Ni Khadija Ahmad Sani ke cewa mu kasance